Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 11 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama da Ghana. To a cikin shirin za ku ji wani rahoton sauyin yanayi da aka fitar a rana ta farko da soma babban taron COP29 a Azerbaijan ya gargaɗin cewa wannan shekara kusan ita ce mafi zafi a duniya. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya nuna ana samun nasara a yiwuwar kawo ƙarshen yaƙin da suke da Hezbollah a Lebanon. A Najeriya, ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah ta nuna takaicinta dangane da wani ƙazamin harin ramuwar gayya da aka kai kan wata rigar Fulani a ƙauyen Kebbi.
Ƙona rugagen duka kamar ɗakuna 185 da rufini rumbunan abinci kenan guda 42 da kuma mutum shidda Fulani aka kashe su. Wannan kuma ya zama abun tausayi kuma abun mamaki.
A jihar Kano kuma, hukumar kula da harkokin shari'a ta ladabtar da wasu ma'aikatanta takwas, ciki har da alƙalai, kan zargin rashawa.
Hukumar ta gano abin da alƙalin ya aikata ya saɓa wa doka kuma ba za a iya kare shi ba. Saboda haka an dawo da shi zaman ofis daga aikin gudanar da shari'a har illa masha Allah.
A jamhuriyar Nijar kuma, babban bankin ƙasa ya aiki da gargaɗi zuwa ga manyan daraktocin cibiyoyin harkokin kuɗi a Yamai kan taka tsantsan a harkokin hada-hadar kuɗaɗe. Kafin mu je ga rahotanni, ga Zulaiha Abubakar Kibiya da labaran duniya.
Wani rahoton sauyin yanayi da aka fitar a ranar farko da soma babban taron COP29 a Azerbaijan ya yi gargaɗin cewa wannan shekarar kusan ita ce mafi zafi a duniya. Hukumar kula da sauyin yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fidda wani gargaɗi game da sauyin yanayin. To amma ta ce wannan ba yana nufin duniya ta gaza a yunƙurin daidaita yanayi ƙasa da digiri 1 idan aka kwatanta da hayaƙin da masana'antu suke fitarwa ba. An nemi ƙasashe masu arziki a taron na COP29 su cika alkawarin ƙunshin dala tiriliyan 1 don taimakawa ƙasashe masu tasowa. Taron na gudana ne bayan zaɓen Donald Trump, wanda ke nuna halin ko in kula game da batun sauyin yanayi, wato a matsayinsa na shugaban ƙasa. An soki Azerbaijan mai masaukin baƙi a taron sauyin yanayi na duniya saboda take haƙƙin ɗan adam a ƙudurorin wato da gabanin fara taron na COP29. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun nemi shugabannin duniya su tuhumi mai masaukin baƙin game da yadda take cin zarafin 'yan jarida da masu fafutuka waɗanda suke sukar shugabancin ƙasar. Ƙungiyoyin sun ce sama da 'yan siyasa 300 aka tsare a ƙasar. Sun kuma buƙaci mahalarta taron da ƙasashen ƙetare su matsantawa mahukunta lamba domin a sake su.
It is completely unacceptable that a country like
'Yar fafutukar kare muhalli Greta Thunberg, wadda ta halarci wata zanga-zanga kusa da ofishin jakadancin Azerbaijan da ke Georgia, take cewa bai kamata ƙasa kamar Azerbaijan, wadda ta hana ƙungiyoyin fararen hula sakewa ba, ta karɓi baƙuncin wannan muhimmin taro. Babban jami'in da ke kula da harkokin ƙasashen ƙetare Hikmet Hajiyev ya ce ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam wato sun haɗa kai don ɓatawa ƙasar ta Azerbaijan suna ta hanyar yaɗa farfaganda. Firaministan Spaniya Pedro Sanchez ya sanar da agajin dala biliyan 4 ga gabashin ƙasar da ambaliyar ruwa ta shafa kusan makonni 2 da suka gabata. A makon da ya gabata ya sanar da agajin farko da ya ƙunshi bayar da bashin kusan dala biliyan 11. Sama da mutane 220 ne suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwan da ta mamaye Valencia da yankunan da suke makotaka da ita. Masana kimiyya sun ce ɗumamar yanayi ce ta haifar da irin wannan yanayi. Labaran duniya na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya ce an samu abin da za a iya kira nasara a kawo ƙarshen yaƙin da Isra'ila take yi da Hezbollah a Lebanon. Ya ƙara da cewa Isra'ila na aiki tare da Amurka akan batun. To sai dai ya ce za a fuskanci ƙalubale wajen aiwatar da sharɗan da aka ƙulla yarjejeniyar a kansu. Yayin wani taron ganawa da 'yan jarida, ministan harkokin wajen Isra'ila ya ce nasarar da aka samu a yanzu ba ta nufin sojin Isra'ila da sabon ministan tsaro Israel Katz sun yi nasara akan Hezbollah.
The war with Hezbollah is not over yet.
Mr. Sar ya ce ba a kawo ƙarshen yaƙi da Hezbollah ba a yanzu, an dai rage ƙarfin Hezbollah.
Capabilities of Hezbollah were reduced. First of all, missiles and rockets, they lost the majority.
Da farko sun yi asarar makamai masu linzami da kuma rokoki da dama. Firaministan Mauritius Pravind Jugnauth ya amince da rashin nasara a zaɓen 'yan majalisa da aka gudanar a ranar Lahadi. Firaministan, wanda ke neman wa'adi na uku, ya shaidawa 'yan jarida cewar ya yi wa ƙasar iyakar ƙoƙarinsa, amma masu kaɗa ƙuri'u suka jefa ƙuri'unsu a wani wuri daban.
This election was overshadowed by concerns over civil liberties following a phone tapping scandal that saw recordings of conversations involving politicians and journalists.
Wakilin BBC ya ce an gudanar da wannan zaɓe ne lokacin da ƙungiyoyin fararen hula suke bayyana damuwa game da ɓullar wata hira da ta gudana tsakanin 'yan siyasa da 'yan jarida a intanet. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ke Zulaiha Abubakar Kibiya da labaran duniya. To madalla, bayan labaran duniya sai kuma rahotanni. Kuma kamar yadda aka ji wato a cikin labaran duniya, wani rahoton sauyin yanayi da aka fitar a rana ta farko da soma babban taron COP29 a Azerbaijan ya yi gargaɗin cewa wannan shekara kusan ita ce mafi zafi a duniya. Hukumar yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da bayanai masu ankararwa kan halin da ake ciki kan yanayi a duniya. CD ta ce wannan ba yana nufin duniya ta gaza wajen daidaita yanayin da ƙasar maki 1.5 ba idan aka kwatanta da zamanin baya. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Ƙasashe a taron na COP29 na fuskantar matsin lamba da samar da kunshin dala tiriliyan 1 daga ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki don tallafawa wajen ɗaukar matakai kan sauyin yanayi a ƙasashe masu tasowa. Taron kolin na zuwa ne bayan sake zaɓen Donald Trump mai nuna shakku game da batun sauyin yanayi a matsayin shugaban Amurka. An buɗe taron koli kan sauyin yanayin a ƙasar Azerbaijan, inda manyan abubuwan tattaunawar ke cewa duniya na gab da lalacewa muddin bata ɗauki batutuwan matakan magance matsalar sauyin yanayi da gaske ba. Kuma hakan na zuwa ne a yayin da ake ta hasashen cewa wannan shekarar ka iya zama mafi ɗumama da tsananin zafin da za a taɓa samu a cikin tarihi. Pierre Yin Close jakada ne ga ƙasar Faransa kan shirin na wayar da kan al'umma da ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane kan sauyin yanayi da ake kira European Climate Pact. Ya kuma shaida BBC cewa ɓangarorin duniya za su yi aiki tare duk kuwa da irin abin da Amurka ke yi.
We are going to face a bit all throughout the world the rise of regional blocs. We can see that the European Union is looking to become more climate engaged actor, but by itself and not following necessarily the lead of the US.
Ya ce za mu fuskanci abin da ba shi da makawa a faɗin duniya, yunƙurowar ƙungiyoyin yankunan ƙasashe. Muna iya ganin ƙungiyar Tarayyar Turai na ƙara zama babbar mai yaƙi da sauyin yanayi ita da kanta, kuma ba tare da dole sai ta bi Amurka sau da ƙafa ba.
And I think that is going to be the same for other regional blocs all around the world, whether you take MENA, South America, or Asia. I think that this is going to be a crucial thing.
Kuma a ganina irin abin da zai iya faruwa ne daga duka sauran ƙungiyoyin a faɗin duniya, ko ka ɗauki irin su ƙungiyar MENA ta yankin Gabas ta Tsakiya da Arewacin Afirka da Kudancin Amurka ko Asiya.
And you can see through the rise of different regional groups at COP, you know, as I do, that regional groups are very important at COP and that the negotiations are mainly done through these instead of back alley negotiations.
Ina ga wannan zai zama muhimmin abu wanda kana iya gani ta cikin yunƙurowar ƙungiyoyin yankuna a taron na COP.
And I do think that this is paramount here. This is going to be a crucial thing. And you can see through the rise of different regional groups at COP.
Mai karɓar bakuncin taron kolin shekara-shekara kan sauyin yanayin, ƙasar Azerbaijan na shan suka kan keta haƙƙin bil'adama a lokacin taron na COP29. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na yin kira ga shugabannin ƙasashen duniya da su ɗora wa mai karɓar bakuncin su a birnin Baku laifi kan gallazawa 'yan jarida da waɗanda ke sukar gwamnati. Ƙungiyoyin sun ƙididdige cewa akwai ɗaruruwan 'yan siyasar da ake tsare da su da kuma fursunonin da da dama ra'ayinsu bai daidai da na gwamnati ba a ƙasar.
A gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton. Idan muka je Najeriya, kan batun da ya shafi tsaro, rundunar 'yan sandan jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin ƙasar ta ce ta fara gudanar da bincike kan harin ramuwar gayya da aka kai wata ragar Fulani a garin Mera da ke karamar hukumar Augi. Ta ce mutum shida aka kashe a harin na ranar Asabar da ta gabata. Ƙungiyar Miyetti Allah ta yi kira ga gwamnatin jihar da ta hukunta waɗanda ake zargi suna da hannu a harin. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Wannan al'amari dai na da alaƙa ne da harin baya-bayan nan da ake zargin mayaƙan Lakurawa sun kai wa mazauna garin Mera da ke ƙaramar hukumar Augi, inda aka samu asarar rayuka tare da satar dabbobi. Bayanai sun ce wasu matasa da 'yan sa kai ne ake zargin su da kai wa wata rugar Fulani hari, kamar yadda Bello Aliyu Hotomo, babban sakataren ƙungiyar Miyetti Allah ta ƙasa, ya bayyana.
A 'yan sa kai ne sun haɗu sun je rugagen da ke nan kusa da Mera da Ɗinɗaye har na cikin gari, sun ƙona rugagen duka kamar ɗakuna 185 da rufeni rumbunan abinci kenan guda 42 da kuma mutum shidda Fulani aka kashe su. Wannan kuma Ya zama abin tausayi kuma abin mamaki, domin an san waɗanda suka yi abubuwan nan ba 'yan nan ba ne, amma waɗanda aka mai da martani a kansu su Fulani ne mazauna wurin gadin-gadin.
To yanzu ku me kuke so?
Muna so ne a duba wannan matsalar, a bincika waɗanda suka yi wannan aikin na ganin damar su na ramuwar gayya, a hukunta su bisa ga doka. Sannan kuma waɗanda abin ya shafa aka tarwatsa su, aka ƙona musu dukiya, aka kashe musu 'yan uwa, duka a taimaka musu su ma su gina rayuwarsu, domin abincin su duka an ƙone.
Ƙungiyar ta Miyetti Allah dai ta ce tun bayan bullar mayaƙan Lakurawa ta fara ɗaukar matakan faɗakar da Fulani makiyaya akan buƙatar ganin cewa sun nesanta kansu daga ayyukan ƙungiyar, kamar yadda Bello Aliyu Hotomo ya bayyana.
To muna wayar da kan mutanen mu su yi nesa nesa da inda suke, domin a inda suke ɗin nan duka suna gudanar da irin hukunci na ganin daman su. Saboda haka mutanen mu idan suka nisanci kansu gare su, to abin ba zai shafe su ba. Tun hukuma ne ya kamata ta ɗauki nauyi, saboda mutane ne da ka ɗauke da manya-manyan makamai, domin waɗanda suka sa hasara su da yawa, akwai wanda ma sun karɓe mishi shanayensu gaba ɗaya kwanan nan.
To a ɗayan ɓangaren, rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta tabbatar da faruwar al'amarin, kuma ta ce tuni ta fara gudanar da bincike. SP Nafiu Abubakar shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kebbin.
Muna tunanin su mutanen wannan gari na Mera, ko a ce matasa, ba su ji daɗin abin da ya faru ba a ran Juma'a da ta gabata, ko kuma harin da aka kai a kwanakin baya. Shi ne muke tunanin, kamar yadda bincike nuna, sun kai harin ramuwar gayya ne a yan uwansu ko yan uwanmu gaba ɗaya Fulani da suke zanna a wannan yanki a ranar Asabar. Da an samu kimanin mutane shida sun rasa rayuwarsu a wannan hari na ramuwar gayya da aka kai.
To ko akwai kamen da aka yi akan waɗanda ake zargin sun wannan aika-aikar?
Eh to, so far dai ba a kama kowa ba, amma ana bincike a kai. Saboda shi kwamishin 'yan sanda ya umarci babban ofishinmu mai binciken manyan laifuka, wato State CID, da su je su ci gaba da binciken wannan hari da aka kai daga ofishinmu da ke garin Auki.
Rahotanni dai sun ce tuni gwamnatin jihar Kebbin ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamna ta fara ɗaukar matakin yin sulhu tsakanin Fulani makiyaya da mazauna garin Mera da kuma masarautar Argungu. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To a nan kuma tsohon ɗan majalisar wakilan Najeriya ne Dr. Usman Bugaje ya ce idan shugabanni ba su ɗauki matakin da ya dace ba, nan gaba yara za su daina zuwa jami'o'i a Najeriya, su riƙa haƙura da karatun daga sakandare. Usman Bugaje ya bayyana haka ne a tattaunawarsa da Buhari Muhammad Fage, inda ya ce sun yi wani bincike a jami'o'in Najeriya kuma abin da suka gano babu daɗin ji. Sai dai ya fara ne da bayani kan irin ci gaban da Najeriya ta samu cikin shekaru 64 da ta yi da samun 'yancin kai.
Ka iya cewa da farko an samu ci gaba lokacin su Sardauna, bayan an yi juyin mulki na soja an samu ci gaba da yawa, an gina makarantu, an gina kadarori na ƙasa, hanyoyi, an gina asibitoci, an gina cibiyoyi da suke haɓaka ƙasa, duk an yi waɗannan abubuwan. Amma ka iya cewa daga lokacin zaman gwamnatin soja ta ƙarshe, lokacin Abacha, aka fara samun koma bayan da ba a taɓa gani ba. To bayan su sojojin sun tafi 1969, 'yan siyasa sun zo, ka iya cewa farkon zuwan Obasanjo na shekara an samu ci gaba da dama, amma daga nan kuma sai aka dunga ci baya, aka dunga ci baya. Kuma muna faɗan wannan ne ba wai a matsayinmu na 'yan kallo ba, a'a, da mu ko kuma in ce muna ciki muna ganin waɗannan abubuwa.
Ya kake kallon ɓangaren ilimi a yau a Najeriya?
To ilimi dai dama shine ginshiƙi na kowace al'umma. Duk al'ummar da za ta ci gaba, ba yanda za ta ci gaba sai da ilimi. Maganar da muke yau, maganar ilimi a Najeriya ta yi lalacewa da mu ba mu taɓa tsammanin za a kai ga haka ba. Na ɗaya dai, wajen nagartar abin da ake yi ɗin babu ita. Sa'in nan in ka gama ma ba aiki. Wato wani haɗarin ma shine mutanen da suke cikin makarantar yau ɗin nan, maganar da muke yi. Mun yi lissafin tsakanin jami'o'i da polytechnic da irin su colleges of education, aƙalla dai a nan arewa mun samu cikin 60% na ɗaliban da Sun riga sun shiga makaranta, ba wai shiga za su yi ba. Sun kasa komawa makaranta su ci gaba da karatunsu saboda wasunsu sun kasa biyan kuɗin da ake biya na registration na shiga karatu. Wasunsu sun biya ɗin ma amma ba su da kuɗin da za su iya biyan abin hawan ma da za su je makarantar su dawo gida. In ka tafi makarantar ka zauna da kuɗin hostel ɗin da kuɗin abincin da za ka ci babu. To kaga wannan haɗari ne babba, ba maganar ilimi ake ba. Waɗannan yaran matasa ne za su kawo ƙarfi, ba karatun, ba aiki, ba abinci, ba wata dabara za ka yi, me za su zama? Sai dai su zama su ma 'yan ta'adda, amma ba na ƙauye ba, na cikin gari. Kuma an yi haka ƙasashe irin su Brazil, an yi haka ƙasashe irin su Philippines, sai da suka yi fiye da shekara 10 suna ta ƙoƙarin ya za su rabu da waɗannan abin da ake ce ma street children. Saboda haka ni shawarata, matasa waɗanda suke suna da iliminsu, suna da aikinsu, ba wai rashin aiki ba ne ba. Sun yi shiru yanzu, sai in an zauna a ta wallahi mu ƙasar mu ta lalace. A'a, wa fa wanda zai muku wannan aikin wai kawai haka kawai? Ku ne da kanku matasan za ku fito.
Dr. Usman Bugaje kenan, tsohon ɗan majalisar wakilai a Najeriya. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 3:16 a Najeriya da Nijar, 2:16 agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa, kuma kuna iya sauraron mu kai tsaye a wannan shafin har ma da shirye-shiryenmu na baya. To gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu yada zango a jamhuriyar Nijar. Babban bankin ƙasa a jamhuriyar Nijar ya aiki da wasikar gargaɗi zuwa ga manyan daraktocin cibiyoyin harkokin kuɗi a Yamai, inda yake gargaɗi da a tunasar da su kan sharuɗa da mahimmancin bin ƙa'idojin hada-hadar kuɗaɗe. Wannan gargaɗi baya rasa nasaba da ƙaruwar tallace-tallace da ake gani a galibin manyan titunan birnin Yamai da ke nuna kamar ana almubazaranci da aikata wasu ayyuka ba tare da neman izini ba. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Babban bankin dai na yawo a cikin wasiƙar ya ce tunatarwa ce yake ga wasu cibiyoyi ko kamfanonin da ke gudanar da sana'ar aike da kuma ajiyar kuɗi ba kan ƙa'ida ba. Yana mai cewa akwai cibiyoyi da dokokin wannan aiki suka lamincewa su gudanar da shi, musamman bankuna, cibiyoyin biyan kuɗi da masu shiga tsakani na banki da makamantansu ne ke da izinin aiwatar da wannan aiki. Ana buƙatar duk wanda ya san yana gudanar da irin wannan hada-hada ta kuɗi ba tare da izini ba da ya dakatar da ayyukansa ba tare da ɓata lokaci ba har sai an daidaita shi. Matakin da Malam Hamidu Abdullahi, wani masani kan lamuran yau da kullum, ke cewa ɗaukar shi abu ne mai kyau.
Wannan babban bankin hurumin shi ne ya ja hankali ga su waɗannan kamfanoni domin su bi ka'ida. Hakan zai sa su ma abokanin hulɗarsu da cewa kiliyan su san cewa eh, mutanen ga duk abin da suke yi a hukumance suke yin shi, a sane ake yin shi. To sai dai wani hanzari ba gudu ba. Shin akwai dokar gwamnati wadda suke nan suna saɓawa ko a'a? In akwai dokar gwamnati da suke saɓawa wanda ita gwamnatin da kanta ba ta iya sanin asalin me suke yi, me yake zuwa yana dawowa, to nan ko an sha kure, ya kamata a yi ƙoƙari a gyara.
Bugu da ƙari, bankin na yawo ya jaddada cewa bayar da kuɗi ta hanyoyin sadarwa na zamani na buƙatar izini bayyananne daga babban bankin. Abinda Malam Hamidu Abdullahi ya ci gaba yana cewa ga alamu dai an makaro, don tun farkon buɗe waɗannan kamfanoni na aike da ajiyar kuɗi ne ya dace a ɗauki irin waɗannan matakai.
Ta yi sakaci sosai saboda in aka duba ai tun a karon farko ya kamata a ce an danna musu birki, ba sai kuma abun ya zamo kusan kowa shekara da shekaru ana aiki da shi, kowa ya san abun, yanzu sai a zo a ce a ba bisa ka'ida ake ba. Ai abun kunya ma ne a ce ma sai a wannan lokacin za a yi to a ce ai waɗannan mutanen ba bisa ka'ida suke, su dawo su bi ka'ida. To duk a wannan tsawon lokacin aka ƙyale su.
To ko da waɗanne ido su 'yan ƙasar da ke amfani da waɗannan kamfanoni na aiken kuɗi ke kallon wannan jan kunne na babban bankin na yawo? Wasunsu sun bayyana mana ra'ayoyinsu kamar haka.
Bai yiwuwa haka nan ƙin aita tahiya kara zube. Yanzu kamar irin kwant in gada akwai watakila na mai nita ko kuma amana ta ko makamantansu haka. An ka zo mutane sun sa kuɗinsu, to idan sun ka ɓace da kuɗin mutane ma sai kaka. Wayannan mutanen ni shawarar da nake ba da ma ya kamata ma a ce an ɗan ladabtar da su saboda su gane sun yi kuskure.
Duk abin da ya shafi saƙonni ko harkar kasuwanci bai kamata a ce gwamnati ya bar shi kara zube.
Musamman ma kuma abin da shafi harkar kuɗaɗe. Dole ne gwamnati ta kafa doka domin tantancewa. In dai babu ka'ida cikin tahiya, to za ka ga har da mutanen da suke aiki a ciki, to su ma za a ga ana taka hakkinsu ko ana cin amanarsu.
Wani ma ya iya hitowa tunda abun ba ka'ida ba ne ake bi, shi ma ya huto wata ƙasa ya zo ya kafa, kamar yadda muka gani a dashe da wasu ma kwatankwacin irin waɗannan an sha samun matsaloli. Kenan ya kamata ita hukuma da kanta ta ɗauki mataki, tunda ya ce hukuma ita ce uwa, ita ce uba, kuma ita ce uwar doka.
Wannan mataki, kamar yadda wasikar ke cewa, na da nufin kare masu ajiya da kuma amintar da su game da sahihancin sashen hada-hadar kuɗi na ƙasa ta hanyar tabbatar da cewa cibiyoyin da aka amince da su ne kawai za su iya gudanar da wannan aiki na musanyar kuɗi.
A gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoton. A jihar Kano, hukumar kula da harkokin shari'a ta ladabtar da wasu ma'aikatanta takwas, ciki har da alƙalai. Wani kwamitin ladabtarwa na hukumar ne ya bayar da shawarar ɗaukar matakin bayan kammala bincikensa kan ƙorafe-ƙorafen da wasu suka gabatar, waɗanda suka haɗa da zarge-zargen karɓar rashawa. Bayanai na cewa an jima ana kokawa da jami'an kotun a jihar game da yadda suke karɓar toshiyar baki da sauran laifuka. Daga Kano ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Zahraddeen Lawan.
Kwamitin karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a na hukumar kula da harkokin shari'ar ya ɗauki matakin ladabtarwar ne akan ma'aikatan shari'a su takwas, ciki har da alƙalan kotunan majistare da na shari'ar musulunci. Baba Jibo Ibrahim shine kakakin hukumar, ya shaida min cewa ƙorafin da aka shigar akan wani alƙalin kotun majistare da kuma binciken da aka gabatar, an gano cewa alƙalin kotun ya gudanar da wata shari'a ba tare da an rubuta ta ba, abin da ya saɓa dokokin shari'a.
Kuma da aka tambaye shi ya yi ƙarya tare da ba da ɓata bayanan da ke nuna cewa akwai bayanan shari'a. Hukumar ta amince da shawarar Judiciary Public Complaint Committee cewa ayyukan da shi Nasir Ado ya yi na murɗe bayanan kotun ya zama wani babban rashin ɗa'a, don haka aka dawo da shi zaman ofis daga aikin shari'a. Biyo bayan ƙarar da ƙungiyar masu yaƙi da masu aikata laifuka ta shigar akan alƙalin kotun shari'a musulunci, wato alƙali Yusuf Kawu, tabbatar da cewa ya yi amfani da matsayinsa na shari'a wajen sakin wani mai laifi da wani alƙalin ya yanke masa hukuncin watanni 12 ba tare da zaɓin tara a gidan gyaran hali ba. Hukumar ta gano abin da alƙalin ya aikata ya saɓa wa doka kuma ba za a iya kare shi ba. Saboda haka an dawo da shi zaman ofis daga aikin gudanar da shari'a har illa masha Allah.
Baba Jibo ya ƙara da cewa hukumar kula da harkokin shari'ar ta yi kakkausan gargaɗi ga wani alƙalin kotun majistare bisa samunsa da laifuka biyu.
Inda aka same shi da cewa ya ɗauki nauyin ƙwato waɗansu wurare a ƙarar laifi, yayin da a ƙorafin na biyu kuma ya bayar da belin wanda ake tuhuma kafin ranar da aka sa a yanke hukunci ba tare da sanar da wasu masu gabatar da ƙara ba. Don haka hukumar ta yi kakkausan gargaɗi ga shi Malam Sunusi Atana da ya daina wuce gona da iri da kuma kaucewa bin ƙa'idojin shari'a da aka kafa wajen tafiyar da al'amuran da ke gabansa.
Kazalika hukumar ta kuma ladabtar da ƙarin wasu mutum shida, ciki har da alƙalan majistare da na kotun shari'ar musulunci da kuma ma'aikatan kotu, inda aka zartar da hukuncin yin ritayar dole ga wani ma'aikacin kotun shari'ar musulunci bayan samunsa da laifin karɓar cin hanci da rashawa daga wasu iyalai kafin ya yi musu rabon gado. Sannan kuma an umarci alƙalin kotun da ya koma ofis ya zauna ba tare da yin aikin shari'a ba har tsawon shekara 2. Bayanai na cewa an jima ana kokawa da jami'an kotu a jihar Kano game da yadda ake zargin suke karɓar toshiyar baki da sauran laifuka, inda ko a watan Yulin shekarar nan ma sai da aka hukunta wasu alƙalan kotunan majistare da kuma wasu ma'aikatan kotu. Sai dai masu lura da al'amuran yau da kullum na ganin ya kamata hukumomi su kyautata aikin shari'a ta hanyar ƙarin albashi da walwala da kuma horaswa, ƙari akan abin da gwamnati ke ikirarin cewa tana yi a wani mataki na daƙile zargin yi wa harkokin shari'a karan tsaye. Zahraddeen Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To har wa yau a Najeriya, kan abin da ya shafi kotuna da rashawa, alƙaliyar alƙalan Najeriya mai shari'a Kudirat Ekun ta bayyana takaicinta kan yadda wasu alƙalai a ƙasar ke ɓata wa ɓangaren shari'ar ƙasar suna. Yayin da take jawabi a wajen wani taro a Legas a ƙarshen mako, mai shari'a Kudirat ta ce darajar ɓangaren na zubewa a idon 'yan Najeriya, don haka dole ne alƙalai su kauce wannan ɗabi'a. A Najeriya dai an jima ana zargin cin hanci da rashawa a ɓangaren shari'ar ƙasar da kuma yadda 'yan siyasa da masu ƙarfin faɗa a ji ke tasiri a hukumance ko a hukunce-hukuncen da ake yankewa. Ga rahoton Imam Sale.
A cewar alƙaliyar alƙalan Najeriya Kudirat Kekere Ekun, akwai alƙalai da dama da ke iya bakin ƙoƙarinsu wajen kamanta adalci bisa gaskiya, to sai dai ƙalilan daga cikinsu da ke biye wa son duniya na ɓata wa ɓangaren shari'ar ƙasar suna, wani abu da ke haifar da rashin yadda daga jama'a, musamman ma masu neman adalci da ke kallon ɓangaren a matsayin matakin ƙarshe na ƙwato musu haƙƙinsu. A don haka ne ma ta roƙi alƙalan su dubi girman Allah da ma'aiki, su tuna cewa za su tashi gaban Ubangiji idan ba da ba'asin kowane hukunci da suka yanke a nan gidan duniya. Comrade Kabiru Sa'idu Dakata shine shugaban ƙungiyar Kaja mai fafutukar tabbatar da adalci da daidaito a Najeriya. Ya ce kalaman alƙaliyar alƙalan sun tabbatar da abin da suka jima suna faɗi.
Abin mamaki sai ka ga alƙali ya shiga ya kane-kane a abin da ba shi da hurumi, ya ara ya yafa. Wannan cin zarafin aikin ne. Wani alƙali ya ba da umarni ko oda, amma sai ka samu wani alƙali da yake da fawa irin tashi ya ba da oda ko umarni da ya sha bamban da wannan. So a junansu ma suna lalata martabar aikin. Saboda haka wannan dalilin ya sa mutane da yawa suke ganin cewa tasirin da mafi akasarin 'yan siyasa suka yi a fannoni daban-daban na rayuwa, yanzu sun tunkari fannin shari'a da niyyar shi ma za su lalata shi. Kuma idan aka ce fannin shari'a ya samu wannan naƙasin, to shikenan al'umma ta lalace, domin inda duk kake tunani za ka je ka samu adalci, kafin ka je masu ƙumbar susa sun biya kuɗin adalcin nan naka sun karɓa.
To ko menene ra'ayin lauyoyi masu mu'amala da alƙalan kan wannan batu? Barista Bello Galadi shine tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyin Najeriya NBA reshen jihar Zamfara.
Duk wanda yake da alaƙa da wannan ɓangare na shari'a ya san waɗannan maganganu da faɗi gaskiya ce ta faɗi, sai dai zama wanda abun ya shafa ya zama maganar ba ta mishi daɗi ba. Kusan ana samu a ko'ina, illa dai kawai in ka duba girman matsalar zaka ga ya fi ƙamari a kotuna waɗanda suke da ƙarƙashin jihohi da kuma customary courts ko shari'a courts ko magistrate courts.
A Najeriya dai ba safai aka fiye jin irin wannan daga bakin mahukunta a ɓangaren shari'ar ƙasar ba, ballantana ma mai ɗungurungum alƙaliyar alƙalan ƙasar baki ɗaya. Abin jira a gani dai shine ko waɗannan kalamai na alƙaliyar alƙalan Najeriya na iya zama tasani ga alƙalan ƙasar da ake yi wa irin wannan zargi. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To idan muka tsallaka Isra'ila ko Lebanon zan ce, ministan harkokin wajen Isra'ilar Gideon Sa'ar ya ce an kai wani mataki a ci gaba da ko na ci gaba domin kawo ƙarshen yaƙin su da Hezbollah a Lebanon. Mr. Sa'ar ya ce Isra'ila na aiki tare da Amurka akan batun, kuma babban ƙalubalen da za su iya fuskanta shine tilasta musu amincewa da wasu sharaɗai. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
A wani taron manema labarai a birnin Kudus, Mr. Sa'ar ya ce ci gaban da aka samu ba yana nufin rundunar sojin Isra'ila da sabon ministan tsaron da aka nada Israel Katz sun samu galaba ba ne akan ƙungiyar ta Hezbollah.
The war with Hezbollah is not over yet. Our objectives for our war with Hezbollah
Ya ce yaƙi da ƙungiyar Hezbollah har yanzu bai kawo ƙarshe ba. Burukan yaƙinmu a kan Hezbollah ba ɗaya suke da burukan yaƙinmu da ƙungiyar Hamas a zirin Gaza ba. Amma zan iya shaida muku kuma ina da yaƙinin cewa ƙarfin ƙungiyar Hezbollah ya yi gagarumin raguwa. Da farkon fari, makamai masu linzami da rokoki duka sun yi asarar da dama. Ba na son in bayyana takamaiman adadi. Na biyu, kasancewarsu a kusa da kan iyakarmu shi ma an kawar. Kana abu na uku wanda sananne ne shine yanzu babu sauran shugabancin Hezbollah a tare da mu.
Well known is that the leadership of Hezbollah are not with us anymore.
Akwai rahotanni daga kafafen yada labaran Isra'ila cewa an samu gagarumin ci gaba ta fuskar tattaunawar diplomasiya game da batun tsagaita wuta a Lebanon. Jagoran ofishin yada labaran ƙungiyar Hezbollah ya bayyana cewa babu wani abu da aka gabatar a hukumance ga ƙungiyar game da hakan.
To madalla, a gaishe ke Bilkisu Babangida da wannan rahoton. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda Aisha Sharibaffa ta tsara mana, sai Fatawul Muhammad Nisa da ni da ku. Ni Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryenmu na gaba har a shafinmu na bbchausa.com. A huta lafiya.